Alaikum, a yau za mu yi magana akan mazaje masu babban al'aura wanda duk yawanci ba su iya sex ba, wurin jima'i ana ɗan samun matsala wannan al'amari. So yau za mu yi magana akan yanda za ku dinga handling partners ɗinku, ba za su dinga jin zafi ba, ba za su dinga jin tsoro duk sanda za ku yi ba. And more importantly, yanda za ku iya yi ba ta, because su maza masu ƙaton al'auran nan da sauransu suna cike mata ne, ga tsawon, ga girman da sauransu, yana cika mata. Duk girman mace, duk faɗinta, duk tsawonta, yana ƙure ta. So idan ba an sa wa'innan dabarbarun ba a ciki, za ga kana yi ne ba ta jin daɗin, an kawai an dai yi abin ne kawai shikenan shikenan. Duk da dai mata da yawa suna son maza masu manyan al'amari, amma kuma ba su jin daɗin manyan al'amarin nan saboda mazan ba su iya ba. Dama in sun shiga kawai sun cika gurin ne, ba su san yadda za su yi su yi wannan ba. So today here are tips da a gaya muku wanda idan an yi za a ɗan samu jin daɗi da sauransu. Ku biyo mu ku ji. Ni ce taku Miss Zahra, the one and only relationship therapist and also sex expert. Insha Allah ku biyo mu. Yanzu na farko, abu na farko da za a yi shine trust, gaining ɗin trust ɗinta, yardanta. Yarda shine a yayin da mace ta san cewa idan kuka yi wannan al'amari za ta dinga jin zafi ko ba za ta ji daɗi ba, wannan satisfaction ɗin da ake buƙata ba ta same shi ba, to za ka ji cewa abin ya fita a kanta, ba ta so ta yi shi. To kuma in tana jin wannan ɗarɗar ɗin, ko da a ce an zo an yi abun, ba za ta ji wannan daɗin ba. Amma in ta saki jikinta tun yaumin farko, ta saki jikinta, ta ji cewa eh, tana so ta ji daɗi, to wannan abun zai ba wa ƙwaƙwalwanta da zuciyanta da gangan jikinta gaba ɗaya, zai ba su abin da ake buƙata. Shi can area gaba ɗaya kuma za a samu ni'iman da ake buƙata, samun yardarta, kwanciyar hankalinta. Shine na farko a ranan ka kula da ita, ka kyautata mata, hankalinta ya kwanta, a sai mata abubuwan da ke buƙata ta ji daɗi. In ta zuciyarta ya kwanta akan wannan abubuwan, kwantar mata da hankali, ka ɓata mata rai, so wannan zaka samu wannan satisfaction, za ta samu wannan satisfaction ɗin. Idan aka zo abu na gaba shine babu rush, sauri. Idan aka zo ana wannan abun, ba sauri ake yi ba. You are just you and her, ba jiran ka ake ba, yaƙi ba ne ake abun, ba tashin hankali ba ne ba, ba a buƙatar sauri cikin wannan abun. So ana buƙatar kwanciyar hankali, slowly. So kafin nan kuma ana son yani wurin wasanni, wasa ba sai an zo an cire kaya tukuna za a fara wasa ba. Kafin da kaya a jiki wasa ya fi daɗi ma. Kana ɗan zaune kana ɗan taɓa ta boobs ɗinta, yani mamanta, taɓa mama a cikin riga yana ɗan tada mata hankali sosai, shafa musu kai, taɓa musu ass nasu, wannan abubuwan ana ɗan yi yana ɗan sa ma brain cewa fa ga abun fa da ake so a yi. To shi kuma ƙwaƙwalwa zai dinga tura ma can cewa kai, abun nan fa da ake so a yi, bari mu sa ta samu ni'ima da sauransu. Sai kaga an samu ni'ima a cikin wancan abun naku. Sai kuma abu na gaba shine idan aka zo za a yi, a yi ƙoƙari a sa tip ɗin da farko. Tip ɗin yani kan bakin wurin kaciyan da farko shine za a fara sawa. So ana sawa ana cirewa, ana sawa ana cirewa. Wannan abu yana sa mata suna, they go crazy about it, suna craving, suna so su a ci gaba a sa a yi, a ci gaba a yi. So idan ana yin wannan abun yana ɗan ƙara sa mata kwanciyar hankali, yana ƙara sa mata cewa tana so a yi, tana so a sa. So ba a rushing. A yanda ake step na sex su ne: na farko, a hankali a hankali. Na biyu, da sauri amma ba da sauri ba, da ƙarfi amma ba da ƙarfi ba yani. Sai kuma na biyu, na uku shine ƙarfi ƙarfi. To wannan nan kuma duba attention, kai pay attention akan abin da take so a wannan lokacin. Akwai mata suna son shi in an fara da farko farko, a hankali a hankali, wayansu tsaka tsaki, shi ba sauri ba, shi ba a hankali ba. Na uku, sauri sauri. So idan partner ɗinka a wannan lokacin sauri sauri take so, you pay attention, ya ma fi sauƙi, ya fi kawo maka sauƙi ka gane cewa this is abin da take so, because idan kai paying attention ba sai ka sha wahala ba, ba za ka sha wahala a wannan lamari ba. Sai sa ake son wani zubin ku kashe ku kunna wuta, because shi kunna wuta ba wuta da ba haka wanda zaka iya ganin body language ɗinta. Wata bata iya magana ba, ba ta son magana, tana jin kunyan magana, and inda take cutuwa kenan. Dole kai zaka yi wannan aikin. Kamar tuƙi ne, kana tuƙin naka ne, amma kana tuƙin ma wa'yansu saboda kana kallon ya suke tuƙi, kar ka zo ka. To haka ita ma mace tuƙa ta kake yi, and dole kana tuƙa kanka ne, kana tuƙa ta saboda ka gane me take so a wannan lokacin.
Idan kana kallon ta, zaka iya gane ya mood ɗin take, me take so kai mata a wannan lokacin. Tana so ka ƙara da sauri ne, tana so ka rage ne, tana so ka sa tip ɗin ne, yaya mood ɗinta yake. Akwai wasu fa saboda tsoro, a lokacin da za a sa ma mace, kana turawa za ga ta yi wani ihu haka, za ta yi ajiyan zuciya. Wannan abin zai iya saka mata ciwon zuciya ko kuma bugawan zuciya ko kuma wani abu mummuna ya faru. So an fi son hankalinta ya kwanta a lokacin da zaka sa. Sai sa ake son ku ɗan dinga sa tip ɗin, ana ɗan sawa ana cire, ana ɗan sawa ana cirewa. To sai ita ne in ta satisfaction ɗin ta tura ka ko kuma ta ce a sa tukunna ka tura. Akwai kuma motsi, body language ɗin da za ta yi, zaka gane cewa tana so a sa. So in kana wannan abun, ana yin wa'innan abun ne a yayin da bata kusan kawowa ba, dan in ta kusan kawowa kana mata wannan sawan cirewa a hankali waye waye, baka gane abin take so ba, sai ka zo ka ɓata. Subhanallah, ita bata ji daɗin abin da aka yi ba, bata samu kwanciyar hankali ba, ta zo kuma abin bai samu mata lafiya da jin daɗin da ake buƙata ba. A ƙarshe ma ta dinga jin zafi ko kuma tana jin haushin me yasa aka yi. So ba a cirewa da kasawa ko kuma a biya sai an tabbatar cewa this is what she wants. Yawa maza is not all about you. Wani zai je sha maganin manpower ɗin shi kawai, daga abin shi ya tashi bai damu da yaya zai mata ba, kawai zai zo ya ta mata, kawai yayi ta sawa ne da sauransu. Wannan abun ba lallai kawai wanda suka yi da babban al'aura ba, ko masu medium da sauransu. Is a tip da za ku iya bin mace da shi a samu a kwanciyar hankali. Sai kuma abu na gaba shine clitoris na mace. Clitoris na mace shine wani ɗan kai ko ɗan dabino da ake cewa a gaban mace. Shi wannan daga ɗan waje yake, amma kuma root ɗin shi, reshen shi yana daga cikin vagina ɗin mace ne. So ya ake gano, ake taɓo wannan G-spot ɗin na mace? Abu na farko, ba wai straight sex ba a yin shi straight straight ai ta tafiya haka, ana tafiya straight ba, a'a, ba straight ake tafiya ba, ana ɗan yi ana sauka haka, kuma ana ɗan yi ya zama kana slumping ne, ba wai straight chak chak, a'a, straight haka ko kuma kwana haka ko kuma gefe haka ko kuma gefe haka. Amma straight straight hakan nan babu abin da za ta dinga ji, is a torture, azaba kake gana mata. Wani suna saduwa da mace kamar suna yin blue film ne. Yan blue film ɗin nan ba duk film ne, ba daɗi suke ji ba su ma da kansu. Abu wanda za a ji daɗin shi shine irin wannan da ake baku bayani yanzu. Ba a tafiya straight, ba a tafiya straight haka, ana tafiya a ɗan yi kwana da shi ne, ko a ɗan yi sama da shi haka, ko a ɗan yi gefe da shi haka, ko a ɗan yi gefe da shi haka. Ana yi ne ana canza position, saboda baka san ta ina ne reshen naka matan ya shiga ciki ya bi ba. So idan aka yi haka, insha Allah za a iya samun happy ending ake cewa ko. Allah ya samu dace.